Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 15. Haba Nihal, haba Nihal, shekarunki 21 kina wannan haukan, meye haka? Kukanta ta ƙara wa sauti. Me yasa zaka tsane ni? Me na maka? Ni ba mace bace kawai sai ka ajiye ni a kusa da mata ka yi ta musguna min? Tunda baka so na ka rabu da ni mana. Rungume ta yayi. Haba Nihal, wani yaushe nace bana son ki? Shine zaki ƙona ƙafarki? Kai ne ka dake ni, kana cin zalina ban maka komai ba, baka tausayi na ko kaɗan. Ka tausaya min mana, ni ma mace ce, don Allah ka sake ni. Rumtse idonsa yayi cikin takaici. Calm down mana, kiyi shiru, ta yaya zan sake ki? Yaya zaki riƙe magana irin haka? Ke ba kya gani ne ina matuƙar son ki Nihal? Idan ban so ki ba wa kike so na so a duniya? Bata saurara ba tace ƙarya kake yi man, ka fi son waccan shegiyar Kalisa ɗin, muguwa, na tsane ta wallahi. Zaunar da ita yayi a kan kujera ya shiga fifita ƙafar yana mata sannu. Nihal, me yasa kike so kina rikita ni? Ni ban san me nake ji a raina game da ke ba, amma koma menene na san mai nauyi ne sosai. Ya zaki ƙona kanki irin haka? Tashi mu je asibiti. Ƙwace ƙafar ta yi da sauri, ba inda zan je, wanke ƙuna suke yi. Ka bar ni zan kula da abuna. Tunda duka na kake yi sai na gaya wa Ummi. Miƙewa yayi ya ƙure ta da ido. Ko me Nihal ke nufi da tsiro da sabon hali irin wannan? Ya santa da surutu sanda take ƙarama. Ya bar Najeriya yana dawowa karatu ya tarar ta yi hankali, sai wani girman kai da take fama da shi. Ana soma shirin haɗa su aure ta shiga gaba da shi gaba ɗaya. In zai yi awa 5 a wurinta ba ta tanka masa magana. Yanzu kuma meye haka? Ganin za ta tsaya yi masa musu ya sanya gaba ɗaya ya ɗauke ta zuwa waje. Sai wuntsin-wuntsin take yi da ƙafafuwanta. Kalisa a rikice ta shirya ta fita. Kai tsaye wurin Hanifa ta je, bata ma nemi izinin Hakim na fita ba. Da motar Hanifa suka nufi wurin boka, dama sabon boka ne za a haɗa ta da shi. Kallon ta yayi yanda ta ƙwamushe masa riga tana ta zabga ihu. Ana wanke tuyan tamkar ana kwaye mata ranta, yanda take murza shi. Gaba ɗaya shi kuwa yana jin saukar Gaba ɗaya shi kuma yanayin mulkar da take wa jikinsa ya sakar masa kasala, ga tausayinta yana ji. Ƙunar ba ma wata babba bace amma duk ta gama tara masa jama'a a wurin. Da ƙyar suka gama aka yi dressing aka rufe wurin. Shi ta dafa suka je mota, tamkar ƙaramar yarinya take kuka. Mommy, wayyo ƙafana mommy. Shi dai yayi zaune direba na tuƙa su, tana masa taɓara a gaban direba har suka isa gida. A falonta ya ajiye ta, sai kuka take masa. Ya ɓallo magani ya tsiyayo ruwa ya miƙa mata. Nan da nan hankalinta ya tashi, da mamaki yake kallonta. Wai me haka ne? Sai ka ce na baki kunama ki haɗiye, magani ne fa gabanki likita ya bayar. Ja baya ta soma yi, ko kallon maganin ma ta yi tsigar jikinta tashi yake. Ka yi wa Allah ka rabu da ni, ba zan iya haɗiye wannan abun ba. Komawa yayi ya zauna, idan ba za ki sha magani ba ko allura za mu koma a miki. Langwaɓewa ta ƙara yi, haba ya Sadauki. Wai me na maka ne ka tsane ni? Allura za ka yi min bayan duk wannan azabar da na sha? Ga yunwa ko karyawa ban yi ba fa. Dafa kansa yayi, me kike so ki ci yanzu a dafa miki? Su dafa min indomi da ƙwai, yunwa za ta kashe ni. Dafa kansa yayi sannan ya nufi inda ake sanwar. Bai dawo ɗakin ba sai da aka dafa da ƙwan sannan. Miƙa mata yayi sannan ya ja mata ƙaramin tebul gabanta ya karɓa ya ɗaura mata a kai sannan ya nemi wuri ya zauna. Maƙe kafaɗa ta yi, ni ka bani da kanka. Wani yawu ya haɗiye don ya soma ƙosawa. Ke baki iya cin abinci ba ne ba? Kawar da kanta tayi, fi sabilillahi mutum ba shi da lafiya, idan har ba za ka bani da kanka ba yau yunwa ta kashe ni. Tsaki ya ja sannan ya miƙe tsaye cikin nuna rashin kulawa. Kar Allah ya sa ki ƙara cin abincin, ko duka jikinki kika ƙone iyakar iskancin da zaki kenan. Na yi abin da zan iya, ya rage naki yanzu kuma. Yana kaiwa nan ya bar falon, ita kuwa ta zauna ta dinga kuka ta ƙi kula abincin. Wannan halayyar tun a gida an hana wa Nihal yin shi amma ba ta ji.
Yau in ta ɗauki fushi da abinci sai ta yi azumin kwana 2 daga ruwa sai ruwa. Malamin mai kamala, malamin addini, kallon Kalisa ya sosai ya lashe harshensa sannan ya ce, "Hajiya, aikin da kika zo da shi mai sauƙi ne kuma mai wahala ne, amma idan kin sauƙaƙa wa kanki wahalar za ta daɗe sosai kina damawa a hannun mijinki. Za ki zama wacce tafi kowa fice a cikin matansa, daga ƙarshe ma za ki iya korar sauran matan ke ki yi ta murɗa dambun." Murmushi ta cikin jin daɗi. "In dai a kan in taka wani matsayi ne a rayuwa, malam, meye ba zan yi ba? Ni fata na kawai ya zamto sai yanda na yi da mijina, ya kasance ni ne kaɗai yake kalla ya ji daɗi, ya zamana ko tari na yi sai ya ji dalili, ya zamana mahaifina ya zama shugaban ƙasar wannan ƙasar na gaba kuma da taimakonsa da kuma na mahaifinsa." Dariya malam ya yi gajere sannan ya ce, "Yanzu abin da nake so shi ne ki kawo mana sumar kansa da na mahaifiyarsa da kuma na mahaifinsa." Da sauri ta kalle sa, "Malam, ta yaya zan samu sumar kan Mr. President? Gwanda ma na Ummi mai sauƙi ne, zan iya bincikar inda take wankin gashi da kitso, amma shi fa?" Dariya ya kuma yi sannan ya ce, "Wannan shi ne iyakar abin da zan miki akan mahaifinki ya zamto shugaban ƙasar nan kuma aiki ne na daban. Wannan shi ne matashiyar aikin da za mu yi mu ga cewar daga uwarsa har ubansa ma ba mai miki musu, sannan kuma mu ga cewar shi ma baya miki musu. Idan muka gama da wannan sai mu mallake shi, kuma aiki ne da sai gugar jiki ta ɗebo ruwa da kika ɗebo daga jikinsa sannan za mu yi shi." Bata fahimta wannan maganar ba, ta biya sa kuɗinsa ta bar wurinsa gaba ɗaya akan za ta kawo sumar kan da ta ce insha Allah. Wuni ɗaya car tana fushi bata ci abinci ba, bai kuma dawowa ba sai dare. Yunwa duk ya gama ƙwalƙwale ta, ga zugin da wutar ke mata, ko tsayuwa ba ta iya yi. Kai tsaye daga dawowarsa ɓangarensa ya nufa, amma yana shiga ɗakin ya tabbatar cewa bata shigo ba, bata gyara ɓarnar da ta yi ba. Ko da yake ƙafarta ta ƙone, duk da haka ya dace tana masa tuwo irin na jiya shinkafa, yana matuƙar son tuwo. Don haka a sukwane ya nufi ɗakinta, inda ya tarar daga ciki ta saka key ta rufe ƙofar, dole sai ya zagaya. A dunƙule ya riske ta cikin lulluɓen bargo. Matsawa ya kira sunanta har kusan sau uku amma bata amsa ba. Tsaki ya ja, ta yaya mutum zai yi barci yanzu? Ta yaya za ta kwanta bata ba shi abin da zai ci ba? Da yunwa kenan take so ya kwana? Me yasa a rayuwa Nihal ta gama raina masa hankali ne? A falonta yana dawowa ya haɗu da hidimar ɓangarenta. Ɗaya daga cikinsu ya kalla, "Yaushe Nihal ta kwanta?" Ya furta cikin faɗin rai. Rusunawa ta yi, "Yallaɓai, ai Hajiya ba ta da lafiya, tun da aka dafa mata indomin nan bata ci ba kuma bata daina kuka ba. Har daga bisani kanta ya soma ciwo. Dosowar magariba gaba ɗaya sai zazzaɓi zazzaɓi take yi. Ko da aka yi isha'i ma bata iya tsayuwa. Ba jimawa muka kwantar da ita ɗaki, da alamun sumbatu ma take." Ƙirjinsa ne ya doka da sauri ya ce, "Kenan bata ci wannan indomi ɗin ba?" "Eh ranka ya daɗe, cewa ta yi ta yi fushi ba za ta ci ba. Ba mu san me aka mata ba. Daga nan ta fi awa 4 tana kuka. Mun yi rarrashi har mun gaji amma ina, ta ƙi yin shiru. Shigowar Hajiya Hudaisa ma ba yanda ba ta yi ta ci ba amma sam ta ƙi, dole ta haƙura ta tafi." Jinjina kansa ya tare da dire wani gwauron murmushi. Tare da dire wani gwauron numfashi. "Shikenan, ku tafi kawai." Shikenan ya juya ciki. Shi kuwa ya juya ciki, saman gadon ya ɗora ya haye, ya yaye bargon ya kai hannu a jikin wuyanta. "Subhanallahi Nihal, wai zazzaɓin da zafi haka ne?" Cikin rashin sanin me take ta ce, "Mommy, don Allah ki riƙe dutsen nan shikenan zai faɗo min a kai. Don Allah ga ruwan nan zai haɗiye ni." Wani irin kallo ya mata yanda take tattare da take rirriƙe hannunta ta duƙunƙune wuri ɗaya. Da sauri ya zaro wayarsa ya kira Mommy. Tana ɗagawa bai ko jira sun gaisa ba ya ce, "Mommy, Nihal ba ta da lafiya, jikinta zazzaɓi sosai Kuma tana ta surutai wai dutse zai faɗo mata, ruwa zai haɗiye ta, waye waye, har da cewa take wai ga mutane nan a kanta. ‘Yar dariya Mom ta yi, "Au Hakim, mantawa kai haka Nihal take zazzaɓi tun tana ƙarama? Ai in dai zazzaɓi yayi mata yawa to ko aikin kenan, sannan kuma ba ta shan magani sai dai allura, allurar ma sai ka yi da gaske. Nihal tana da kafiya Hakim, sai ka yi haƙuri, abu kaɗan sai ta yi wuni tana kuka kuma ta wuni da yunwa, sannan duk ranar da ta yi kukan nan to tabbas sai ta yi ciwo kuma sannan ta yi ta sumbatu." A ruɗe ya ce, "Mommy, yanzu asibiti ya dace mu je ko?" Ka rabu da ita zuwa safiya, ka bar wani a tare da ita tun da yake ka ga ba ta da lafiya. To kawai ya ce ya ajiye wayar yana jera mata sannu. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Zare mata kayan nauyin da ta tula a jikinta yayi, sannan ya shirya bacci shi ma. Da ƙyar ya tashe ta zaune, ya ba ta yogurt ta sha kaɗan, sannan ya kwantar da ita a jikinsa da ke da yalwar sanyi, ya yi ta murzar jikinsu a haɗe har zuwa lokacin da ya soma fita hayyacinsa shi ma. Da ƙyar ya rarrashi kansa ganin ita har ta soma bacci tana haɗa gumi, shi ma ya yi baccin. Da asuba tana farkawa ta ga yana sallar nafila. Bata iya tuna komai da ya faru ba, ta ci gaba da kwanciya saboda jikinta ba ƙwari. Sai da ya idar da sallar sannan ya taso ya zo kusa da ita, har lokacin tana cikin bargo. "Sannu Nihal, ki tashi ki daure ki yi sallah kar lokaci ya shige." Bakinta ta murguɗa masa sannan cikin tsiwa ta ce, "Ina ruwanka da ni wai?" Murmushi yayi, "Nihal, kin san Allah zan zane ki, maza ki tashi tunda kin warke ki je ki yi sallah." Yamutsa fuska tai tana gunguni, "Dama mana gwara in kama kaina da kai, ka soma duka na don mugunta, zane ni ai na san tabbas zai aika." Kallon ta yayi, "Me kike cewa?" Tana shirin yana bargon ta ce, "Abin da ka ji," ciki-ciki ta faɗa, don haka bai ji me ta ce ba, amma tabbas ya san baƙar magana ce. "Da wa kike?" Ya faɗa yana tsare gida. Kuma murguɗa masa baki tai, "Wanda ya tsargu da shi nake." Zabura ya tamkar zai dake ta, ta fice da gudu cikin bargon tana mai ci gaba da faɗar baƙar magana, amma me tana gano a tsirara take iya pant ne a jikinta ta ƙwalla uwar ƙara tare da sanya hannaye ta rufe ƙirjinta. Ihu take tamkar ranta zai fita, tabbas zai iya janyo ɗaukacin mutanen gidan zuwa ɗakinta tunanin wani mugun abu ya same ta. Da sauri ya yi wurin da take ya sanya hannu ya rufe mata baki tare da manna ta da bargo. Kallon juna suke yi har zuwa lokacin a tsorace take, ga kunyar da ta rasa inda za ta dosa. "Shhh, kina hauka ne zaki tara min mutane ihu me kike yi?" Idonta ne ya kawo ruwa sosai, nan da nan sai ga hawaye. Janye hannunsa yayi a hankali daga bakinta, cikin kuka ta ce, "Abin da ka min kai da Allah ya Hakim, dama ashe ba mafarki ba ne da na ji kana ta taɓa min jiki. Gaya min da mi da mi ka min, har da fyaɗe ko?" Da mamaki yake kallonta, a ranshi ya ce, anya Nihal ba ta da taɓin hankali kuwa? Hannunta ta kai ta shafa pant ɗinta, sai wata ƙarar ta biyo baya. "Ka cuce ni wallahi, sai ka biya ni jikina da ka taɓa. Yanda ka tsane ni me yasa ka taɓa ni, mugu kawai. Auren soyayya muka yi da za mu yi irin wannan abun? Maganin bacci ka bani ko?" Hannunsa ya kai ya matsa bakinta sosai sai da idanuwanta suka fito. "Idan kika ƙara cewa na miki fyaɗe sai na ji miki ciwo a gidan nan. Kalle ni da kyau, sunana Sadauki, matana uku kuma matana biyu babu kwaila irinki. Ke yaushe ma kika girma? Idan ana maganar manyan mata ki daina sako kanki. Taƙamar kunkuru kike, wa kika fi kunkuru a cikin matana? Kin san sai na miki hankali a gidan nan idan baki da shi. Idan wannan abin kike wa ihu dama ba kasuwa na je na siyo ki ba. Gwanjonki aka mun bare ki ce siya na yi. Je ki bare ki jiƙa shi ki sha, sakarya kawai da bata da wayo." Ya ƙarasa maganar da tura bakinta. Sororo ta tsaya tana nanata kalmar gwanjo. Sai kuma har ya juya ta ruga da gudu ta ɗare masa wuya kamar biri, tana yagar wuyansa da fuskarsa da fatarsa. "Kai ne gwanjo, ba ni bace gwanjo.
Mugu ka ci zalina. Da ƙyar ya ɓamɓaro ta daga bayansa ya wurgar a kan gado tare da nuna mata ɗan yatsa. Tausayinki kawai ya sanya na kwana tare da ke yau, har kike mun kallon raini. Wallahi Nihal, ke baki isa macen da Sadauki zai taɓa ba lokacin ƙarfin jijiyoyina a kanki ba. Da a ce yau na sauke ƙarfin sadaukantaka na a kanki, gwanda a ce na rasa mazantakar gaba ɗaya. Kin iya raina ni, za ki iya gwada dambe da ni? Da sai na tabbatar maki bayan tarbiyyar da Momi ta baki akwai wata da kika aro a maƙota. Daga rana irin ta yau ko part ɗina kar in ƙara ganin ki. Kusancin da muke da juna shine ya jawo wannan rainin ina ga. Hijabi ta soma laluba ta saka, sannan ta miƙe kawai ta shige toilet da zummar tabbas idan tana numfashi sai ta nuna wa Hakim ta isa mace kuma ta fi ƙarfin wulaƙanci daga irinsa. Idan har tana numfashi, daga shi har matansa sai sun ga iyakarsu a hannunta. Hudi ma bokan da Kalisa ta je gunsa ita ma gurinsa ta je neman taimako, mai zama kamar malami. Kallon ta yi daga malamanta ya fahimci kishiyar waccan Kalisa ce. A ransa ya ce tabbas zai jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Nan da nan ya bata aikin kawo gashi kamar yadda ya baiwa Kalisa. Yana murnar cewa tabbas zai tabbatar sun kashe kansu da kansu. Zai yi amfani da aikin wata yana ƙalata ma wata. Malam, ni so nake gaba ɗaya ya tsani matarsa ta uku fiye da yadda ya tsani mutuwarsa. Sunanta Kalisa. Ya zamana ni ne kaɗai ni ce tauraruwarsa. Yana da mata amma ni sam ba ta gabansa. Wulaƙanta ta ma yake yi, na safe daban na rana daban. Wannan mayyar ita na tsana, ita nake so in ga iyakarta, kuma na san tana shige-shigen malamai. Nisawa ya yi sannan ya ce, na fahimce ki, ai kin san hakan kike so, dole sai kin yi wannan aikin na farko da na baki, neman sumar kan iyayensa da shi kanshi mijin naki. Idan kuma matarsa da ba kya so, sai kin nemo mana ƙumbar da ta cire, sannan sai mu yi ƙoƙarin saka mata warin gaba. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mun lafiya.